Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗin Jabeery TV a wani sabon bidiyo bayan tsawon lokaci da muka ɗauka ba mu kawo muku darasi ba. Ok, to kai tsaye da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Idan wannan shine farkon zuwanka cikin channel ɗin, kada ka manta ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa, domin ta haka zaka dinga samun dukkanin wasu bidiyo da muke kawo a cikin channel ɗin mu ta Jabiri TV. Ok, to kai tsaye kamar yadda ku gani a sunan bidiyon, na san kowa fuskanci me yake nufi, shine yanda zaka koyi yanda ake ƙirƙirar QR code. To QR code wani abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda yake ba da sauƙi wajen yin login da abun akan abin da ya shafi page ko kuma wani account haka na social media, wanda a mafi yawanci za ga kamfanonuwa suna amfani da shi ta yadda kawai amfani da idan kana buƙatar contacting nasu, kawai za ka yi scanning ɗin wannan QR code ɗin ne domin ka samu damar contacting ɗinsu cikin sauƙi. So da yawa daga cikin platform da kuma website suna iya amfani da irin su abin da ya shafi WhatsApp da Telegram, suna da su, tabbas waɗannan suna da su. To amma za ga kana da page a Facebook, to kana so mutane su dinga samun ka cikin sauƙi, to ta yaya za ka ƙirƙiri wannan QR code wanda ya shafi iya account ɗinka na Facebook? To dai zan nuna muku shi a cikin wannan darasin namu. Da haka mun riga mun tsara muku darasin yadda zai kasance. Da zarar ka taɓa link ɗin da zai kawo ka, zan sa muku link ɗin da zaka je ka karanta bayanai da suka shafi wannan website ɗin da zaka shiga ka ƙirƙiri wannan code ɗin, wanda kana taɓa code ɗin a link ɗin da yake description zai kawo ka wannan pejin kamar haka da kuke gani. So bayan ya kawo ka wannan pejin, abin da zaka yi shine sai ka tafi can ƙasa, misali kamar haka. So bayan mun koma can ƙasa, sorry, na ɗan shiga wani guri daban. Idan muka zo za mu tafi can ƙasa kamar yadda kuke gani a nan haka, za mu zo wajen da aka ce danna nan, misali kamar haka. Kun ga wajen? To shi za ka danna, kai tsaye zai baka dama. Nan bayanai ne da suka shafi wannan website ɗin da za mu yi magana a kansa, sai ka tsaya ka karanta. Idan kuma mun ka kalla a cikin bidiyon ma, kai tsaye dai za ka iya zuwa can ɗin domin ka samu link ɗin website ɗin. So kana danna wajen da aka ce danna nan, bayan ka karanta bayanan kenan, zai kawo ka cikin asalin website ɗin, shine kamar haka. So abin da za ka yi a wajen shine sai ka taɓa wannan ɗigo guda layi guda uku nan na haka. A nan wajen za ka ga an ce sign up, sai ka shiga ka sa email ɗinka, ka sanya password, shikenan kai tsaye ka mallaki account a ciki. Za su iya tura ma verification a cikin link ɗinka, a cikin account ɗinka na abun na wannan Gmail kenan, sai ka je ka yi wato ainihin verifying. So bayan ka gama, abin da za ka yi shine zai kawo ka wannan ita ce fuska ta farko za ka ganta, ita ce kamar haka. To anan muna da zaɓuka guda uku. Na farko, za mu iya yin amfani da mu ƙirƙiri da QR code ɗinmu, misali ta yadda da zarar an taɓa zai tafi zuwa cikin website ɗinmu kamar haka. Wanda gashi nan kun ga an ce redirect to a website, nan kuma an ce display your own text. Misali idan kana da wani rubutu da kake so wanda duk wanda ya scan ɗin wannan code ɗin rubutun a nuna masa shi, to sai ka zaɓi na biyu. To amma gaskiya an fi amfani da na ɗaya, saboda shine zaka iya sanya account ɗinka na WhatsApp ko na Facebook ko kuma na wani a makamancin haka. So sai mu taɓa kamar haka. Idan da account ɗinka na Facebook za ka yi, sai ka je ka ɗauko link ɗin account ɗin Facebook ɗin, sai ka sa shi a nan. So amma ni kuma zan yi amfani da link ɗin YouTube ɗin channel ɗina kamar haka. Kun gan shi, gashi nan nasa ya fito a daidai nan wajen. To a nan akwai code ɗin da za ku ga a tsakiyarsa akwai photo kamar na Twitter ko kuma na Telegram kai, za ga kamar hoton Telegram a ciki, kamar dai wani abu makamancin haka. So za ka iya zuwa ka kwafo link ɗin hoton da kake so ya dinga fitowa tsakiyar wannan QR code ɗin. So amma ni zan bar shi a haka, ba sai na sa wani hoto ba. To anan kuma akwai keyword for custom short URL. Za ka iya sanya keyword wanda zai zama shine wato a matsayin wannan URL na wannan QR code ɗin da za mu ƙirƙira. So ni zan bar shi a haka shi ma, kawai zan taɓa wajen da aka ce create code kamar haka. So ina taɓawa, kai tsaye zai kawo wannan fuskar kamar yadda kuke gani. Gashi an riga an gama. Kun gani ya samu hoton YouTube, sakamakon daman na ce muku QR code ɗin da nake so na yi ta YouTube ɗina ne. So idan bana buƙatar ne amfani da wannan hoton, zan iya saya in ce without a logo. Kun gani kamar haka, kun ga ya fita. Kun ga shikenan ya fita. To yanzu wannan duk wanda ya scan din wannan QR code ɗin, kai tsaye cikin channel ɗina ta YouTube za a kai shi. To kawai kun ga yannan hanya ce mai matuƙar sauƙi ake iya bi wajen creating QR code. Yanzu idan na koma baya kamar haka, za mu ga mun riga mun ƙirƙire ta kamar yadda kuke gani, wanda ita ce nan kamar haka. A farko idan muka koma, kun gansa a nan wajen. So za mu iya amfani da ita wajen sharing ga wasu ko mu je mu editing ɗinta. Wannan ita ce code ɗin da muka ƙirƙira kamar haka. Misali bara na shiga muku ita mu gani. So kun ganta?
Zan iya cire hoton da duk lokacin da na ga dama. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da zaka iya ƙirƙiran QR code domin sauƙaƙa mabiyanka idan kana da mabiya da yawa a cikin social media ɗinka. A nan da kawo ƙarshen bidiyon. Kada ku manta ku danna alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta like, sannan ku share na bidiyon. Nagode.